Allahi wa barakatuh. Yau muna Juma'a, 3 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 17 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Huɗubar mu ta yau tana magana akan ma'ana 'yancin mata, wanda ake ta samun kururuwar a cikin kafafen yada labarai suna magana game da 'yancin mata. Za mu ji da duk aka abin nan lokaci bayan lokaci akan fito da maganganu cewa ana tauye haƙƙin mata, ba a sakan ba a ba mata abin nan walwala, mata su wala, ana danne haƙuƙukan mata. Me wannan kirari yake nufi? Kuma bayan ma'anar wannan kirari, su wane suke wato suka ɗauki wannan kamfe suka sanya shi ya zamo wato manufarsu ta rayuwa? Sannan kuma menene abin da suke so su cimma a cikin wannan da'awa tasu ta cewa lallai ba a ba mata haƙƙi, ana danne haƙƙin mata? Kuma wannan danne haƙƙin mata ga wani addini ake jingina shi ne? Domin ana jingina shi ga addini, ana jingina shi ga ƙabila. Don haka wannan hudubar mu ta yau shine abin da za ta yi tsokaci game da shi. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da yake kyautata, wanda ya kyautata halitta ɗan adam kuma ya girmama shi, ya ni'imta ɗan adam, ya kuma shiryar da shi shirya iri biyu: shirya ta abin da zai amfane shi a nan duniya ta hanyar bashi hankali, da kuma shirya abin da zai amfane shi lahira ta hanyar bashi shari'a. Ina mai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Ina mai shaida cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ya iyar da saƙo, ya iyar da manzanci, ya kuma ba da amanar da aka ɗora masa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi da alayensa da matansa da sahabbansa da masu biya ga tafarkinsu na wannan addini mai ƙaƙƙe har zuwa ranar sakamako. Allah ka ƙara musu aminci da nasara. Bayan haka, bayan Allah, makiya addinin Musulunci suna ta kururuta wannan kira nasu na cewa ana taushe haƙƙin mata, kuma suna shigowa da shi ta hanyar salo-salo iri-iri. In an ka fahimci wannan, su sake bullowa da wani salo. Abin da suke nufi shine suna son ya za a yi matan musulmai su koma rayuwa irin ta Turawa, rayuwa irin ta Amerika, rayuwa irin ta Turawan Yamma. Shine a abin da a hadaf ko manufa ga irin wannan kiraye-kiraye, ta yadda za a lalata ɗabi'u, ta yadda kuma wato za a lalata ma al'umma tsari wanda Musulunci ya basu a kai. A wayi gari rayuwar mace ta zama barkatacciya, rayuwar mace ta zama babu ɗabi'a mai kyau, rayuwar mace ta zama ba ta da kunya, rayuwar mace ta zama wato abun wasa, rayuwar mace ta zama wato haja wadda za a tallata ta. Wannan shine manufofin, wannan shine maksudin wannan kira da suke yi dare da rana cewa ana taushe haƙƙin mata. Manufarsa shine a cimma waɗancan abubuwa da na ambata. Bayan Allah, addinin Musulunci addini ne wanda yake cikakken addini, kuma kamin zuwan Musulunci Mata suna shan azaba iri-iri, amma musulunci ya zo 'yanta mata, ya ba su matsayi babba. Kuma Allah maɗaukakin sarki a ƙarƙashin musulunci wato ya yi umarni da a kyautata ma'amala da su, har ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificinku, wato mafifici cikinku shine wanda ya zama yana kyautata ma'amalarsa da iyalansa. Har ya yi bugun ƙirji ya ce ni ne wanda na fi kyautata ma iyalina, don haka mafificinku shine wanda ya fi kyautata ma'amalarsa da mata. Ashe kenan musulunci ba wannan ba bakon abu ba ne gare shi na karrama 'yancin mata. Inda aka fito akwai al'ummomin da ba su ba mata, wato ba su mutunta mata. In mace tana al'ada za ta zama abin kyama, ba a shiga ɗakin da take ciki, ba a cin abinci tare da ita, abincin ma da ta dafa ana kyamashi. Idan mace ta haihu kuma an nisance ta, an yi ta batunta, an ƙaurace mata. Shi ma addinin musulunci duk ya yaƙi wannan. Idan mijinta ya rasu ba a bata komai daga cikin abin da mijinta ya bari. In ko ya mallaki dukiya har tana taɓa sama, ba a bata komi. Musulunci ya ce a'a, a bata. Kuma bayan wannan an ka yanka, Allah ta'ala bai bar mu kowa ya raba gado ba, aka raba. Sannan kuma bayan haka aka yi wasicci da kiyayewa da haƙƙin mata masu rauni. Musulunci ma ɗungurungun Allah maɗaukakin sarki ya sa masu sura suna Suratun Nisa. Wannan sura babu abin da take galibi abin da take tattaunawa a kai shine kiyayewa da haƙƙin mata, a ma'amalance su mu'amala kyakkyawa, a ɗauke su nagartattu waɗanda su ne suke gina al'umma. Duk wanda ya samu tarbiyya ya samu tarbiyya daga mahaifiyarsa. Duk wanda wata ainihin ya samu wata nagarta ya samu wannan nagarta ne ta samu asali daga irin tarbiyyar da mahaifiyar shi ta bashi. Saboda haka an lura da kyau cewa lalle su mata wato su ne al'umma take ginuwa da su. Don haka shi yasa turawa suka ƙyale mu can suka dinga wagga da'awa ba dare ba rana ta cewa ana tauye haƙƙin mata. Manufofinsu shine yaya za su yi wato ainihin su cimma gurinsu na lalata ɗabi'a da lalata tarbiyya da sa rashin kunya da bayyanar da tsiraici, al'ummar nan ta lalace, domin duk al'ummar da matanta suka lalace ita ma wannan al'umma ta lalace. Da haka bayan Allah za mu sa idanu mu gani waɗannan abubuwa da ake ta kira ana taushe haƙƙin mata, ba a sa su, ba a ba su dama su yi karatu. Wannan da'awa ce ta ƙarya. A ɓillo da wasu ministries a ce wannan ministry ce ta women affairs. Bayan haka kuma a ƙirƙiro da wata wato ainihin wani commission, a ce wannan commission ne wanda ya kamata ya kula da ilimin 'ya'ya mata. A buɗo da wasu centers. America ta san muna cikin wato muna da matasa waɗanda ka buƙata ayyuka, amma ba a samun wannan. Za ku ga a American centers ana buɗe santoci waɗanda ake koya ma mata wato ayyukan yi, akan koya musu sana'o'i, akan ba su jari. Duk wannan ƙarya ce da sisa ce, akwai abin da ake nufi. Na sha maimaitawa irin wannan mimbari hanyoyin da suke bi irin na dasisa, na cuta, na yaudara, su je su samu ƙauye, su samu ƙauye wanda matansu wato ƙauyawa na, a je a nemo mata, matan ba su karatun addini, a nemo su. In aka nemo su, ina magana nan a cikin ƙauyukan da suke cikin Nijar, a tsamo mata, a ce kowane ƙauye su kawo mata 20. Idan an samu ƙauye 5, a samu mata 100 kenan. A zo a gina ƙaton wato ƙatanyar ruhewa. Idan kaka ta yi, a ɗauko kuɗi a basu, a ce ku saye gero ku aje. Idan suka sai geron nan suka aje, idan rani ya kai sai a ce su fitar da geron nan. Idan Geron nan a kasuwa farashin shi na ₦1000 ala sabilil misal, sai a ce to ku sai da geronku 850 50 ko 800. A lokacin kuma in za a yi kiyasi ga kaka bai wuce kama musu 500 ba. Kun ga kenan a kowace tiya suna da 350. Sai aka yi haka, dama kuɗin ara musu aka yi, a ce an ara musu su ci gaba da juyawa. Wannan shekara za su zo su kawo bayani. In suka kawo bayani suka ce sun samu, kowace ta samu riba 30,000, ga kuma uwa ga ta. Sai a ce to yanzu uwar ma an ban muku ita, da uwar da ribar an ban muku, don baɗi kuma ku sai wannan ku aje, in yayi tsada ku sauƙaƙa ma mutane. Sai jama'a za su ga kamar sauƙi ake neman ma jama'a, amma ba haka ba ne, ana karanta su ne. Bayan shekara ta ɗaya ta wuce, shekara ta biyu sai a ce to yanzu za a ƙaga muku aji na yaƙi da jahilci, ai ba ku iya kaza ba, ku iya kaza ba. To a nan wannan ajin da an yi shi, to shikenan dama abin da ake so ya samu. Akwai a musu rubutu, akwai a musu karatu. Ta wannan kuma sai a kawo musu littattafai masu nuna cewa musulunci bai adalci ba da ya ce mace ta zauna gida. Musulunci bai adalci ba da ya ce mace ta zauna gida. Musulunci bai adalci ba da ya ce lizzakri mislu hazil unsayain. Musulunci bai adalci ba da ya ce maza suke sakin mata ba mata ka sakin maza ba. Sana fito da musu maganganu a ce ai musulunci ya haɗa ya daidaita mace da kare da jaki, saboda an ce idan mutum yana sallah bai sa sitira ba, idan bakin kare ya wuce da jaki sallarsa ta kare. To haka ma idan ya mace ta gitta gaban shi wadda ta zama balagagga, shi zama sallar shi ta kare. Kun ga wannan a fito wa jama'a ga fili cewa ga musulunci, a mu mata cewa musulunci fa yana tauye ku, kuma tauye wannan kunji-kunji za su ta bin abubuwa suna zazzakulowa, ba su dubin mahasin na Islam su faɗa musu. Bayan Allah, waɗannan abubuwa suna fanan suna yawa, suna nan suna yawa. Duk wannan da'awa ana kashe kuɗaɗe masu yawa. A rediyo za ku ji ana sawa, ana ta gudanar da programs. A ce wannan programs na wayar da kan al'umma ne. Duk program ɗin da za ku ji cewa ɗaukar nauyin shi daga UNESCO ne ko daga America, to yana da wannan manufa. Da haka ya kamata mutane su yi hattara. Akwai mujallu da ake rarrabawa, akwai fina-finai da ake shiryawa ana saki. Yanzu sun samu hanyoyi masu sauƙi saboda hanyoyin waɗannan kafofin nan na wato sadarwa, sai su yi amfani da su suma. To musulmi na ƙwarai kamata ya yi ya koma ma Allah, shi gane cewa lalle duk wanda ya ce ya hito da wani tsari wanda ya saba ma tsarin Allah, to abin da yake so yana so ya ci gyaran Allah, ya nakasa hikima ta Allah. To kuma wannan lalle musuluncin shi ya taɓu. Dama ta nan ne ake magana. Da haka Allah maɗaukakin sarki a cikin adalcinsa yake cewa lalle lirrijali nasibun min maktasabu, maza suna da wani rabo in suka yi aikin alkhairi, za mu ba su kaso wanda ya dace da ayyukansu na alkhairi. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, su ma mata idan suka yi aiki na ƙwarai, su ma za mu ba su nau'in rabonsu wanda suka cancanta. A nan kun ga addinin musulunci ya yi abin da ake ce ma almusawat, an daidaita. Mata na da nasu rabo. Idan ki sadaka, ki aikata ayyukan alkhairi, Allah zai baki lada kamar yadda yake ba ɗa namiji. Shi ma ɗa namijin Allah yana ba shi lada kwatankwacin aikinsa. Zamowar shi ɗa namiji bai zai hiki ba don a wajen ayyukan alkhairi, in dai ba ayyukan alkhairin shi ba suka kere naki. To kun ga wannan wato daidaitawa ce, adalci ne na ƙarshe wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ke bayyanawa da kanshi a cikin littafinsa. Ha kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa Lokacin da ake faɗin haƙuƙukan maza, sai Allah yake cewa wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Lallai ya tabbatar ma mata wani irin haƙƙi, irin haƙuƙukan da suka zamo wajibi, wato ainihi suka zama wajibi ga maza, to su ma mata, su ma waɗannan haƙuƙukan wajibi ne a biya musu su. Kamar yadda in aka yi auratayya za a ce ga haƙuƙukan miji, to ita ma mace tana da nata haƙuƙuka da musulunci ya ambata domin ya nuna adalci. Don haka Allah ta'ala riga ya faɗa, wa man ya ta'adda hududallah fa ula'ika humuz zalimun. Duk wanda suka ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan su ne azzalumai. Don haka wanda duk bai gane kyakkyawan tsarin da Allah ya shimfiɗa ba, to wannan ya zalunci kansa. Kamar yadda Allah yake cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Don haka wane ne yafi kyawun addini fiye da wanda wato ya miƙa wuyansa ga Allah, ya kaɗaita Allah, sannan kuma ya zamo yana bauta Allah da ikhlasi? Ba wanda ya kai wannan. Don haka da namiji da mace, duk wanda suka zamo da irin wannan siffa, to sun shiga cikin wato bayin Allah nagartattu. Musulunci bai ce dan kana namiji ba wato shine zai ma tanadi wanda ya wuce na ya mace kuma ba kai aikin alkhairi ba. Ita ma dan tana ya mace ya zama kila wato a bata gatanci, ba ta aikin alkhairi ba, a daga darajar ta. A'a, sai kowa sai ya yi aiki, namiji da mace. Wannan shine adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma Allah ta'ala ya faɗa su mu'mine na gaskiya suna miƙa wuya ga hukuncin Allah. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulih. Lalle maganar mu'minai kan in aka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah, abin da kawai suke ci don Allah ya hukunci tsakanin su, ya hukuma bainahum, an yaqulu sami'na wa ata'na. Abin da kawai suke cewa mun ji mun yi da'a, mun yi da'a ga umarnin Allah. Mu tabbatun waɗannan turawa wanda suke ƙoƙarin su hallaka mu. Kuma Allah ta'ala yake cewa wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta, Allah ya sanya mu a ciki. Saboda haka babu musulunci ga wanda yake kauce mu hukuncin Allah, babu musulunci ga wanda ka jin kunci ga hukuncin Allah. Idan ana gaya maka hukuncin Allah kana ganin cewa wannan bai yiwa a yi shi, kamar da ga mutanenmu da yawa aka ce ga hukuncin Allah, yanzu misali ko magana ake yadda ya za a kawo tsarin Allah, wani sai ya ce ai wannan ƙasa ba yiwa, alhali ko tsarin nan na Allah ya dace da fitira, ya dace da zuciya lafiyayya mai hankali. Ba wai don yana tsarin musulunci ba, a'a, don yana tsarin da koda a rayuwar duniya ma to yana wannan tsarin yana tabbatar ma mutane 100% na abin da zai koma maslaha gare su, 100% na abin da zai samar musu aminci da walwala. Saboda haka don wannan yana akan wannan tsarin, to shi yasa za a goyi bayansa. Don haka wanda duk yake jin kunci, in musulmi ne ko musulma wadda take jin kunci cewa an ce ta bi tsarin Allah, dokokin Allah, a yi kulli, in za a hita a hita hita kyakkyawa, a fita da hijabi, a sa hijabi sosai, a rufe inda ya kamata a rufe na ƙawace-ƙawace wanda suka zama mafatin wuraren fitina, wanda da suke ganin cewa tsarin Allah na namiji yana iya sakin mace, tsarin Allah wanda ya bada lizzakri mislu hazil unsayain, ya ce namiji yana da rabo biyu, mace tana da rabo ɗaya. Idan ya zama mutum yana jin kunci, to ya tabbatar da cewa bai da imani. Don Allah ya ga manzon Allah, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan dama shine Allah ya ga manzon Allah cewa ba za su zamo masu imani ba sai sun shugabantar da kai ga abin da ya sassarƙe, abin da ke da sassarƙiya ke musu bayani, shine fi ma shajara bainahum, abin da ke da sassarƙiya ke musu hukunci. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wata damuwa ba Mimma qadaita, ga abin da kai musu hukunci, wa yusallimu taslima, kuma ya zama sun miƙa wuya, miƙa wuya wanda ya dace. Wannan shi wato shi yasa in Allah ya yi hukunci ka ji kana jin ƙaiƙai ga wannan hukuncin, to lallai imaninka yana da rauni. Kuma baka zama mai cikakken imani ba. Mumini mai cikakken imani ya yarda duk abin da aka faɗa, baya shakku gare shi. Lokacin da mutane suka zo a Qurayshawa suka samu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wayewar garin da manzon Allah Isra'i da Mi'raji, suka ce da abin da ɗan uwanka ka faɗi ba mu samu abin da abokinka ka faɗi ba mu samu yadda za mu ƙalubalantarsa ba, amma gashi yana faɗa wai jiya cikin dare an yi tafiya da shi, ta tafiyan nan ta kusan wata guda shi ya kwashe cikin dare ya yi ta, kuma ya tattaka tun daga sama ta farko har sama ta bakwai. Abinda kawai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tambaye su shi ya faɗa, suka ce eh. Ya ce to in akwai abin da ya fi haka zama istigrab, in ya faɗe shi ni na yadda na imani da shi. To kun ga wannan shi abin da ya kamata. In dai har aka ce ga abu ya zo daga Allah ko daga manzon Allah, to ka tabbata cewa maslaharsa, ko da kai baka san maslaha ba, yana yiwa mutane ba za su gane maslaha ba. A Misira an yi wani haɗi domin kwantata ma musulunci da musulmi, sai aka kira, aka yi haɗi, sai a kira babban malami a ce me hukuncin kashe tsakaka? Sai ya ce ai annabi ya ce wanda ya ganta ya kashe ta, an aka ganta a kashe ta. Shikenan sai a koma kiran wani malami, sai an haɗa maganan malamai biyar ko shida, sai a zo a yi comment, sai a ce kun gani, wato addinin nan dama muna gaya muku musulmai 'yan ta'adda ne. Kun ga ƙaramar dabba wadda take miskina, a ce wai annabin suna ba da umarni a kashe ta, ko ba a san abin da ta yi ba. Sai gashi masana kimiyyarsu bayan shekara 1400 da ɗoriya sun gano musu irin aibin wannan dabba ko ƙwaranya. Wasu an ba da labarin an dafa miya ba a san da ita ba ta fada ciki, suka ci duk gidan gaba ɗaya babu wanda ya rayu. Amma kuma kun ji abin da suke faɗa game da addinin musulunci. Sai yanzu suka gano cewa yanzu da masana kimiyya ka cewa a kashe ta, sun yarda da a kashe ta. Amma manzon Allah da ya magana kun ji abin da suke kalubalantarsa. Saboda haka ya kamata mu kama kanmu. Alhamdulillah akwai zarata, hatta can inda ake samun baɗala ana samun mutanen kirki suna tashi suna wayar da jama'a, suna wayar da kan jama'a. Kuma an fara samun su can ma yanzu sun fara tashi suna kyama irin waɗannan ɗabi'u waɗanda ake ƙoƙarin a cusa su a ciki. Fatan mu dai a nan shine Allah maɗaukakin sarki ya kare muna wannan al'umma tamu. Duk makircin da waɗannan bayan Allah suke kullawa, Allah kai muna maganinsa. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Yan uwanmu Falastinawa, azabar da ake gana musu, Allah kana gani, Allah kai musu magani. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina. Allah, wannan ainihin Yahudawa bayinka ne, Allah kana ganin yadda suke azabtar da bayinka, Allah kai muna maganin su. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Badakalar da muke fama da ita ta ta'addanci a nan Najeriya, Allah kai muna maganinta. Allah ya kawo muna sauƙi a cikin al'amuranmu. Aqulu ma tasma'un, barakallahu li wa lakum, wa qumu ila salatikum.